To a labaran za a ji cewar kotun ɗarar ma'aikata ta dakatar da Muhuyi Magaji Rimin Gado daga kan kujerarsa. Kwamitin bincike na shirye-shiryen fara tuhumar mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shaibu da ake zargi da aikata rashin ɗa'a. Sannan za a ji cewa 'yan bindiga sun halaka mutane biyar sannan suka saki guda 51 bayan kwashe makonni 3 suna tsara a komarsu. Da ƙetare ana tuhumar tsohuwar shugabar majalisar dokokin Afirka ta Kudu da karɓar cin hanci. Musaro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan mu da warhaka, da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. A wannan rana ta Alhamis kenan 25 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Afrilu na shekara 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, yanzu ko ga cikakkun su bi da bi. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Za ba ku kasancewa da ni kai tsaye a shafin mai Facebook kan Arewa Radio 73.1. Hukumar kula da shirin masu bauta wa ƙasa NYSC a nan Kano ta ce akwai masu aikin bauta wa ƙasa guda takwas da ke rukunin A na shekara 2023 da za su maimaita aikin hidimta wa ƙasar na tsawon shekara ɗaya sakamakon samun su da ƙauracewa wuraren da aka tura su aiki. Wani jami'in hukumar ne ya bayyana haka wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar bikin yaye waɗanda suka kammala aikin bauta wa ƙasar wanda aka sakataren gwamnatin tarayya da ke nan Kano. Ya kuma ƙara da cewa masu bautar ƙasa 2,273 ne suka kammala aikin shirin cikin kwanciyar hankali. Ya kuma ce daga cikinsu an sake tsawaita ma wasu 13 daga cikin aikin bautar ƙasar sakamakon samun su da aikata laifuka daban-daban. Wasu daga cikin masu bautar ƙasar da aka yaye a wannan rana sun faɗa wakilin mu Victor Christopher cewa aikin bautar ƙasar ya taimaka masu matuƙa wajen sanin al'adun Kanawa da halayensu, sannan ko sun bayyana fatan su na ci gaba da zama a nan kai domin yin sana'o'in dogaro da kai, kamar da suka bayyana da bakin su.
Mun gama sabis lafiya, mun fara a Zamfara amma akwai insecurity, mun dawo Kano, alhamdulillah mun kammala lafiya, alhamdulillah.
Na yi camp ina a Zamfara ne tukunna na dawo Kano bila da insecurity issue da sauran abubuwa, kuma gaskiya na ji daɗin kanan nan sosai sosai, kuma insha Allah dan ci gaba da zama a nan wajen in na samu abin yi.
Na gama sabis, alhamdulillah, ba abin da ce sai dai mu gode wa Allah saboda gwagwarmayar da muka sha tun daga fara karatun ka, babu irin wani gwagwarmaya da baka gani ba yanzu alhamdulillah har ka je kam ka dawo, gashi yanzu alhamdulillah mun yi achieving, mun karɓi certificate ɗin da muke da buri. So ba abin da zamu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah.
To suke nan daga cikin masu hidimta wa ƙasa da suka aka kammala yaya suke nan a nan Kanon Dabo. To a wani ɓangaren kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya kafa wasu kwamitocin shari'a guda biyu domin gudanar da bincike kan wakacika tashi dukiyar al'umma da rikice-rikicen siyasa da kuma ƙorafe-ƙorafen ɓatan al'umma tsakanin shekarar 2015 zuwa 2023. Da yake kaddamar da kwamitocin a yau, gwamna Abba Kabir Yusuf ya lashe kobin cewa duk wanda aka kama da laifin aikata wani abu wani ba daidai ba zai fuskanci fushin hukuma. Gwamnan ya tunasar da cewa alƙawarin gwada kwakwaran bincike kan yadda aka barnatar da dukiyar jihar Kano a lokacin da yake shan rantsuwar kama aiki a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Mai shari'a Zuwaira Yusuf ce za ta jagoranci kwamitin na farko da zai yi duba kan rikice-rikicen siyasa tsakanin shekarar 2015 da 2023, yayin da kwamiti na biyu zai bincike akan yadda aka yi amfani da dukiyar al'ummar jihar Kano. Ta wani ɓangaren kuma kotun ɗa'ar ma'aikata ta dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar Kano Muhuyi Magaji Rimin Gado da kan kujerarsa biyo bayan zarginsa da aikata rashin ɗa'a da kuma karya ƙa'idar gudanar da aikin ofis. Muhuyi na fuskantar tone-tonen da suka hada da karɓar cin hanci da ba da bayanan ƙarya kan dukiyar da ya mallaka, inda a gurfanar da shugaban kotun da ke Abuja a wannan rana. Kotun ce ta ba da umarnin dakatar da shi daga kan matsayin zuwa lokacin da za a kammala bincike. A baya dai gwamnatin Kano ta kai karar gwamnatin tarayya ga babbar kotun jihar Kano bisa abin da ta bayyana na yin barazana da tsoratarwa da shugabannin wasu hukumomin gwamnatin tarayya guda uku ke hukumar ta yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa ta jihar Kano. Shugaban riko na jam'iyyar APC a jihar Rivers Tony Okocha ya zargi gwamnan jihar Siminalayi Fubara da yin amfani da umarnin kotu wajen yi majalisar dokokin jihar Kano London domin hana ta gudanar da ayyukanta. Yayi wannan zargi ne a wani taron manema labarai da aka shirya wa ofishinsa da ke birnin Fatakwal a yau, inda.
Ya ɗaga ayar tambaya kan ingancin saka hannu da gwamnan ya yi kan yarjejeniyar samar da zaman lafiya a jihar da ya rattaba gaban shugaban ƙasa Tinubu. A jiya ne gwamnan jihar Fubara ya gargaɗin cewar kada masu adawa su da shi kenan su ɗauki shiru-shirunsa a matsayin gazawa, yana mai cewar za ba su mamaki. A karo na biyu, kwamitin bincike mai mutane bakwai da aka kafa domin tona zargin aikata rashin ɗa'a da ake mataimakin gwamnan jihar Edo Philip Shaibu ya sake ɗage zamansa zuwa wata ranar a nan gaba. Ɗage zaman ya na zama wajibi domin sake ba da damar ga waɗanda ake tuhuma ya bayyana gaban kwamitin kenan domin kare kansa. Kafin ɗage zaman, shugaban kwamitin mai shari'a SA Omonuwa mai ritaya ya gabakin yadda manema labarai suka ba da rahoton yadda a ƙaddamar da zaman kwamitin a ranar Laraba. Ya ce kamata manema labarai su riƙa yin amfani da dukkanin yadda zaman ya kasance bisa ƙa'ida. A wani ɓangaren kuma, jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta tsawaita wa'adin sayar da fam ɗin nuna sha'awar tsayawa takarar kujerar gwamnan jihar Ondo zuwa ranar Juma'a. Bayan hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da sakatare da labaran jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ya fitar a yau. Idan ba manta ba, jam'iyyar ta kawo ƙarshen sayar da fam ɗin ne a jiya Laraba, bayan da gwamnan jihar Ondo Lucky Aiyedatiwa da wasu mutane 15 suka sayi fam ɗin. Jam'iyyar dai bata bayyana dalilin tsawaita wa'adin ba, sai dai wani ɗaya jami'inta ya ce an yi haka ne domin bawa masu sha'awar tsayawa takarar damar samun fam ɗin gabanin zaɓen fidda gwani wanda za a rana 20 ga watan da muke ciki. Mai shari'a Dumitus Okoro na babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ya umarci hukumar EFCC ta biya wani mai ɗaukar hoto Nasiru Sa'idu Ali, wanda aka fi sani da Kozo, sakamakon ɓata masa suna kenan har tsaba kuɗi ₦500,000, inda ta yi holansa a matsayin ɗan damfara. A cikin ƙunshin ƙarar, kotun ta umarci hukumar EFCC ta gabatar da takardar neman afuwa a shafukanta na sada zumunta, musamman shafin Instagram, domin neman yafiyar Ali. Lamarin dai ya faru ne a cikin watan Mayun 2019, lokacin da aka kawo mai ɗaukar hoton bisa kuskure a gidansa da ke Abuja. Daga bisani an sake shi, sai dai ko mai ɗaukar hoton ya maka hukumar gaban kotu saboda zarginta da ɓata masa suna. Dattawan Arewa sun bayyana ƙarin kuɗin wutar lantarki na kwanan da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta a matsayin cin amanar da 'yan Najeriya suka sallada mata. A wata sanarwa da harcin yaɗa labaran ta Abdulaziz Suleiman ya fitar a Alhamis, ƙungiyar ta bayyana damuwarta kan ƙarin kuɗin wutar lantarkin da gwamnatin Tinubu ta wa 'yan Najeriya. Ƙungiyar cikin kakkausar murya ta soki matakin wanda ta ce an ɗauke shi ba tare da la'akari da halin tsadar rayuwa da mafi akasarin 'yan ƙasar nan ke ciki ba, wadda ta ce hakan ya nuna rashin tausayin da gwamnati ke yi wa 'yan ƙasar nan. A da cikin labaran, 'yan bindigar da suka sace wasu mutane kimanin 61 da ke garin Buda na ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar Kaduna makonni 3 da suka gabata sun halaka biyar daga cikin mutanen, sannan suka saki mutane 51 ranar Talata bayan da aka biya kuɗin fansa da magunguna da ko baba da suka karɓa. Rahotanni sun bayyana cewar ba saki mutanen guda biyar ba, yayin da 'yan bindigar suka buƙaci ƙarin kuɗin fansa kafin a sake su. Waɗansu sintiri da ke garin wanda ya buƙaci a saka sunansa ya ce mutane biyar ɗin da aka kashe dukkaninsu maza ne.